الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعل العلم حجة لنا لا علينا. اللهم تقبل يا حي يا قيوم. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjidu Da'wati wal Irshad, a inda muke gabatar da karatun littafinmu na Bulugul Maram a kowace rana ta Juma'a. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya datar da mu da faɗin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Kamar yadda muke sha maimaitawa, amfanin ilimi shine ayi aiki da shi. A duk lokacin da aka yi ilimi ba a yi amfani da shi ba, to zai zamanto kwamma ma rishin yinsa, ko kuma zai zamanto bala'i ga ma'abocinsa a ranar tashi alkiyama. Kamar yadda ɗaya daga cikin masu hikima yake cewa, hayatun bila ilmin hayatun damimatun wa ilmun bila taqwan fa umrun mudayya'u. Yake cewa ita rayuwa babu ilimi rayuwa ce abur zargi, shi kuma ilimi babu tsoron Allah a cikin ilimin, to sai ya kasance bata lokaci ne a cikin abin da bai amfani. Ma'ana ka bata lokacinka a wajen neman ilimin, tunda dai ilimin bai ƙara maka tsoron Allah ba. Allah ya ƙara mana tsoronsa. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi, sai dai za mu ba da tambaya guda ɗai wadda har yanzu dai tuzurai ne ba su bar ni haka nan ba. Jayyid, wannan wani dan uwa ne daga Cote d'Ivoire, ya ce abokinsa ne yasa a tambaya mishi, yana a Cote d'Ivoire ne, sai suka samu mu'amala da wata yarinya da take a nan Niger, da wata mata. Yace suna hira da ita, sai a wataran ya tambaita wai shin tana da aure? Tace mishi a'a, ba ta da aure. To ya ce yayi alƙawari zai aure ta dan saboda ya ji daɗin mu'amala da ita. Tace to ita ma ta yarda ta aure shi. Sai da lokacin aure yayi ya dawo gida, yana dawowa sai ya ji labarin cewa wai ashe wannan matar da suka yi alƙawarin za su yi aure, lokacin suna hira da ita matar aure ce. Bata gaya mishi ba da matar aure ce, dan tana so sai ta samu tabbacin yana son ta. Idan ta samu tabbacin yana son ta, to za ta kashe auren nata dan saboda ta aure shi. Kuma haka akai, da ya mata alƙawalin zai aure ta, ta ga tabbat auren ta zai, sai ta kashe aurenta daga wancan mutunan, yanzu ake shirin auren shi da ita. Yace to yanzu ne shi labari, tambayar shi wai shin har ya halatta ya auri wannan matar, domin ya shi ana cewa baya halatta ya aure ta, yanzu shine tsaka mai wuyar da suka shiga. Wannan ita ce tambayar. Da farko dai yana da kyau mu san da cewa duk wata alaka da za ta iya faruwa tsakanin namiji da mace, matuƙar ba muharramiyarka bace, to alaka ce wadda take haramun in ba da wasu sharuɗa ba da muka shagayi a baya. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Kace ma mumunai su runtse ganin su, su kame farjin su. Yana daga cikin kame farji kamewa daga mu'amala da wata mace wadda ba taka ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithuhuma. Babu wani namiji da zai keɓantuwa da wata mata face sai ya kasance shaidan shine na ukun su. Ittifakan kuma malamai sun tayi akan cewa ba dole ba ne keɓantuwa ta kasance gaba da gaba. Keɓantuwa tana iya ta kasance ta hanyar waya da za ku yi, ta hanyar WhatsApp da za ku yi, domin lokacin da kuke wannan shaidan zai iya sa ku faɗi wasu magunguna wanda suke busu dace ba, ko kuma har ma ku ɗauki hotunan juna ku tura ma juna, har ma a ɗauki al'aurar juna a tura ma juna, kamar yadda ake samu a wannan lokacin. Kenan duk wata mu'amala tsakanin namiji da mace matuƙar ba muharramiyarsa bace, ba wani uzuri ba ne, ba ta halatta a musulunci. Wannan mu'amalar za ta kasance a ƙarshen sabon Allah madaukakin sarki. Mai Akhdar yake ce muna wa talazzuzi bi kalami hako, ya ce yana daga cikin abin da ya haramta ga baligi shine ya zamna da mace na hira da ita dan ya ji daɗin maganar ta, matuƙar ba muharramiyarsa bace. Kenan wai Da a ce ma ba matar aure bace, kuna a cikin sabon Allah madaukakin sarki. To ina ga ma wai fitinar ta kasance wai ashe matar aure ce yake soyayya da ita. To wannan a nan ne abin zai ƙara rincaɓewa, domin ya zo a hadisi ƙarara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne wanda malamai su ingantar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laysa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha, man khabbaba imra'atan ala zawjiha. Baya daga cikin mu duk wanda ya zuga wata mata ta rabu da mijinta. Baya daga cikin mu musulmi na ƙwarai wanda ya zuga wata mata ta rabu da mijinta don saboda shi ma ya aure ta. To a nan ne malaman suka yi kai kawo, shin wanda dalilin sa mata ta rabu da mijinta, shin ya halatta shi ya aure ta ko bai halatta ya aure ta ba? Anan malamai sun kasu kaso biyu kamar yadda ya jiya. Na farko shine mazhaba ta Malikiya da wasu daga cikin mazhaba ta Hanbaliya, sun tahi akan cewa baya halatta mijin namijin da dalilin sa mace ta rabu da wani miji dan ta aure sa, baya halatta in ta rabu da wancan mijin ta aure sa. An gane da kyau ko? Daga cikin dalilansu suke cewa dalilin ka'ida da ake cewa man ista'jala shay'a qabla awanihi uqiba bi hirmani, duk wanda ya gaugawar abu kamin lokacin sayi, hukubar sa shine a haramta masa wannan abu. Me ma'anar wannan? Yayi gaugawar ya tursasa ta tami aka sake ta ko ba a lokacin da shi mijin shi rabin kansa ba ne ya sake ta, kenan gaugawar da ya sai ta sa aka haramta mishi ya aure ta. Wannan shine dalilin su. To da ƙarshe dai abin da mafi yawancin malamai suka tai shine wannan ba dalili ba ne. Babu dalilin da ya nuna cewa wanda dalilinsa namiji ya saki mata bai halatta ya aure ta, babu dalilin da ya nuna wannan. Kinan magana mafi inganci shine babu laihi ya aure ta, musamman ma kada ta zo ta yi nawa, ta yi bi babu ko ita ba ta ga wancan, ba ta ga mi, ba ta ga wannan, duk da kuma alƙawalin an yi sani a cikin sabon Allah madaukakin sarki. Kenan magana wanda mafi yawancin malamai suka tai shine babu laihi akan ya aure ta, amma su san da cewa sun yi babban laihi wanda abin da yake akan su shine su yi tuba taubatan nasuha, su yi tuba tuba ingantacce. Kenan wannan zai kai mu zuwa ka cewa mu yi takatsantsan da matan da muke mu'amala da su, kada a je muna waya da wadda muke tsammanin za mu aure ta alhali kun matar aure ce, musamman wannan zamani da muke da me yake da suna kafofin sadarwa suka yawaita. Kenan wannan shine a taƙaice amsar da malamai suka ba da akan wannan matsalar. Allah ya gafarta musu kuma ya haɗa kawunan su idan ya kasance ya aure ta. Idan ba a manta ba za mu tashi a babul wudu. Babul wudu'i, babu mai bayani akan alwudu. Me ake ce ma alwudu? Alwudu lughatan min alwada'a. Idan aka ce alwudu a cikin yaren Larabci daga alwada'a ne. Alwada'a shi kuma shine annazafa, tsafta. Kenan a Larabci da an ce alwudu ana nufin annazafa, annazaha, annaqa'a, duka ma'ana tsafta. Amma a cikin istilahin malaman fiqh idan suka ce alwudu suna cewa huwa isti'malul ma'i ala a'dha'in makhsusa li'ibadatin makhsusa. Huwa isti'malul ma'i ala a'dha'in makhsusa li'ibadatin makhsusa. Shine amfani da ruwa akan wasu gabobi keɓantattu dan dalilin yin wata ibada keɓantatta. Me wannan keɓance keɓancen? Aha, amfani da ruwa a gaɓoɓi keɓantattu. Wa'anne ne gaɓoɓi keɓantattu? Su ne gaɓoɓi guda huɗu. Wa zai zano mina su? Gaɓoɓi guda huɗu. A rolla gaba ɗaya gaɓoɓi guda huɗu ne ake wankewa. Wa zai zano mana wannan gaɓoɓin? Aha, fuska, hannu, ƙawahuwa, yawwa, kai. Jazakumullahu khairan. Wannan kuma su ne suka zo a cikin aya ta arwalla ko? Me yake da suna wa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wannan su ne gabobi guda huɗu. Wani hanci da duk hanci da sauran suna a ciki, ko da yake za mu zo a wajen bayani a cikin hadisai. Kenan amfani da ruwa akan gabobi guda huɗu dalilin yin wata ibada keɓantatta. Me ibada keɓantatta? Shine duk ibadan da yana daga cikin sharaɗin yin ta me arwalla, kaman sallah, kaman tawafi, kaman dokan alqur'ani ko wannan su ne kenan insha Allah, da abin da ya kama da haka. Jayyid. Babi na farko a cikin wannan babin shine babin Abi Huraira. Malai yake cewa An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qala, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa, lallai shi ya ce, laula an ashqa ala ummati, ba dan in tsananta akan al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, da na umurce su da kurkure da yin asuwaki, ma'a kulli salatin, ma'a kulli wudu'in, a wajen kowace arwallah. Ba dan in tsananta ma al'ummata ba, da na umurce su da yin asuwaki a wajen kowace arwallah. Akhrajahu Malikun, Malik ya hutar da shi, wa Ahmad da Ahmad, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da shi, wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan, al-Imam al-Bukhari ya ambato sa da ta'liqi. At-ta'liqu fil hadith, idan aka ce al-hadith al-mu'allaq, shine ma hudifa awwalu isnadihi fa akthar, shine hadisin da aka hudda ɗaya daga cikin marwaitansa a farkon hadisin ko kuma abin da ya kama da haka. Ban san ko an gane da kyau ba. Misali, Imam al-Bukhari ne zai ce misali qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun gani bai zano daga wayar rawaito sa ba, wanda ya rawaito sa daga wayar rawaito sa, sahabin wane ne, bai zano ba, sai ce qala Rasulullah kawai. Bari in baku misalin al-hadisul mu'allaq, shine hadisan da aka kawo a cikin sittuna hadisi yake ko hadisin na wanda qala Rasulullah kawai ake zanuwa, 50 hadisi. To kun ga wannan duka mu'allaqat ne, an gani ba a zano sahabi ba, a zano suwa da suwa ba, duka wannan. Idan kuma kuka ɗauki misali Mukhtasar Sahihul Bukhari, at-Tajrid as-Sarih, kun ga a nan an cire mi, an cire sauran marawaita hadisin, an wane, an wane, an wane, an wane, an gane da kyau ko? Duka sai aka zo da sahabi kawai ke zanowa sai manzon Allah. To duka wannan suna daga cikin me yake da suna at-ta'liqu fil hadis, shine a cire kaman a cire farkon isnadin rawi guda ko kuma rawi biyu ko abin da ya kama da haka, ya tai dai a jere, kada a samu inqita'i, domin idan aka samu inqita'i wannan kuma ana ce mishi al-hadisul munqati. Kenan akwai bambanci da wancan da wannan. Jayyid. Kenan haka Imam Bukhari ya ambato shi. Wannan hadisin me yake karantar da mu? Wannan hadisin yana karantar da mu ne, yana ɗaya daga cikin ladabi mustahabbatul wudu, abubuwan da ake so mutum yi a wajen arwalla, ya kurkure bakinsa. Kun san hikiman me yasa malam ya fara da wannan hadisin? Dan ya nuna mana da mi aswakin ana yin shi ne kahin mi, kahin arwalla. Ashe ba sai kana cikin sahu ba, kana a daidaita sahu, liman kana a daidaita sahu, kana hurzon mutane mi, kana hurzon mutane me yake da suna tattakar asuwaki. Kenan asuwaki ana yin sa kahin mi, kahin arwalla, ba tsakiyar arwalla ba. An gane da kyau ko? Kuma wannan hadisin akai sai nuna cewa manzon Allah ya so ya farlanta mana shi, amma sai ya mi, sai ya hwasa, dan saboda kada mi ya tsananta mana, domin an ce duk in zaka yi arwalla sai kai asuwaki, abu ne mai wahala. Dalilin wannan sai manzon Allah ya mi, ya hidda wannan wajibcin, inda wannan hadisin malaman usul suna kafa dalili da shi akan ka'idar da suke cewa al'amru yaqtadi al-wujub, umurni yana hukunta wajibci. Idan manzon Allah ya ce ayi abu, to ana nuhin dole sai kayi. Sai dai suke cewa illa bi qarinatin tusrifuhu min al-wujubi ila an-nadabi, sai dai da dalilin da yake nuna cewa a'a, ba umurni ba ne na wajibi, umurni ne na mi, na ana so kai, na mustahabbanci. Domin a nan kun ga manzo da na umurce su, kenan da na mi, da na tilasta musu, da na wajabta musu. Akai sai dai wannan hadisi na nan muna yana daga cikin ladabin arwalla, mustahabbi ne kamin arwalla kai mi, kai aswaki. To ga wata matsala, har ya halatta mutum ya sa dan yatsan shi ya aswaki? Akai sai malumai suka ce aswaki yana kasancewa da duk abin da zai tsaftace maka baki, duk abin da zai tsaftace maka baki. Domin me manufar ta yin aswaki? Tattaka mutum ya tattamana iccen shine manufar aswaki ko mi? A tsaftace baki. Kenan nan suka ce dukkanin abin da zai tsaftace maka baki in kai kayi me, kayi aswaki. Sai dai al-ahsan kai da me, kai da wancan iccen, domin malamai sun ga wata falala ta daban, daga ce yana ƙarfafa dasu shi, daga ciki kuma me yake da suna akwai iccen da in ka ci sa kamar wani magani ne a cikin cikinka. Wannan shine kenan insha Allah. Jayyid. Sai mu zo a hadisi na gaba. Malai yake cewa wa an Humrana, an karbo daga Humran. Dangane da abin da ya shahi sa hannu, an rawaito daga Ali radiyallahu anhu yana sa hannu a wajen arwalla, cikin ma arwalla yana sa hannu idan ya kai wajen kurkure baki sai ya abunga. An gane da kyau ko? Ko kuma kamin arwallar sai ya sa dan yatsansa ya kurkure da kyau. Kenan duka wannan dalili ne na halaccin sa dan yatsa a cikin wajen kurkure baki. Malai yake cewa wa an Humrana, an karbo daga Humran, anna Uthman, lallai Usman, da'a bi wudu'in, ya kira da a kawo masa alwudu. Alwudu bil fatha yana nuhin alma'u alladhi yutawadda'u bih, ruwan da ake arwalla da su. Ya kira da a kawo masa ruwan arwalla, fa ghasala kaffaihi thalatha marratin, sai ya wanke tahin hannunsa sau uku, thumma tamadmada, sannan ya kurkure baki, wastanshaqa, ya shaka ruwa, wastansara, ya hace, thumma ghasala wajhahu, sannan sai ya wanke huskarsa thalatha marratin, sau uku, thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan sai ya wanke hannunsa na dama, ila al-mirfaqi, har zuwa gwiwar hannu, thalatha marratin, sau uku, thumma al-yusra, sannan hannu na hagum, mithla dhalika, kwatamkacin haka, thumma masaha bi ra'sihi, sannan sai ya shafa ma kansa, thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan sai ya wanke kafarsa ta dama, ila al-ka'bayn, har zuwa ijiyar kafa, thalatha marratin, shi ma sau uku. Kun ji ko? Ya wanke kafarsa sau nawa? Sau uku. Thumma al-yusra mithla dhalik, sannan ta hagum ita ma sau uku. Thumma qala, sannan sai ya ce ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, tawadda, yayi arwalla, nahwa wudu'i hadha, kwatamkacin wannan arwallatawa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wannan yana ɗaya daga cikin, suna ɗaya daga cikin hadisai guda biyu wanda su ne jami'ul wudu, suka tattara yanda ake arwalla. An gane da kyau ko? To malam ya kawo wannan hadisin ne dan saboda shine matattarar arwalla. To duk hadisan da malam zai kawo zai faɗaɗa bayanin ne kowanne abubuwan daga cikin wannan ya ake yin su. An gane da kyau ko? Kina wannan shine takaitawar arwalla. Hadisan da za su zo a gaba walwale bayani ne na mi na yanda ake yin arwalla. Daga cikin abin da yake sabo a cikin wannan wurin, ko da yake ba ga kowa ba, shine kafa so nawa ake wanke ta? Sau uku. Na san wani yau ɗaya taɓa shin wannan. So da yawa in ka gai sai ka ji wanda ya ce malam kafa sau uku to ya ake wanke ta? An gane da kyau ko? Jayyid, to bari mu dan nuna dan saboda wasu su amfana. To kun gane shi. Kenan in ka zubo ruwa na farko ya kamata ka fara da tsefe yan yatsu. Kenan ka tsefe yan yatsu, inda dama ka sa hannu biyu. In ka tsefe yan yatsu sai ka zo nan, ka zo ka wanke sama. An gane da kyau ko? Ka yo ƙasa ka komo inda ka fara. Dan me yasa ake so a faro da sama? Dan saboda sama idan ka wanke ruwan za su yi ƙasa, dauɗa ce ko? Kenan sai ka ida ta. Amma lokacin da ka faro da ƙasa, ƙasa a ɗabi'ance ita ke da me? Ita ke da dauɗa. Kenan lokacin da ka jawo sai ka maido dauɗa a ina? A nan sama. Kenan shi yasa ake farawa daga nan sai ka yo nan niyan, sai ka yo nan. In kuma kana so kana ka fara daga nan, al'ahamu dai ka faro da sama, ka yo ƙasa ka komo inda ka mi ka fara. Kenan na yi ɗaya ɗaya, kenan biyu har zuwa uku. Wannan shine sunna. Idan kaga abin na baka wahala kuma sai ka yi ta yin guda guda. An gane da kyau ko? Wannan shine domin tsaya kilgan wankin kafan nan akwai wahala. Jayyid. Aha, amma dai sunna shine ka kilga kamar yadda aka rawaito, Ali ya rawaito gashi, Usman ya rawaito, manzo Allah yana yi. Sai mu zo a hadisi na gaba. Mali yake cewa wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga al-Imam Ali yadda Allah ta kara tabbata a gare sa, fi sifati wudu'in nabi sallallahu alaihi wa sallam, dangane da siffar arwallan manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare sa. Qala, ya ce wa masaha bi ra'sihi wahidatan, sai ya shafa ma kansa sau guda. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa akhrajahu Tirmidhi, haka al-Imam Tirmidhi ya hutar da shi, wan Nasa'i, da al-Imam An-Nasa'i bi isnadin sahihin, da isnadi mai inganci. Bal qala Tirmidhi, bari dai ma al-Imam Tirmidhi ya ce innahu asahhu shay'in fil babi, wannan shine mafi ingancin abu a cikin babi. A cikin babin mi? A cikin babi na shafar kai. Kun san me yasa ya ce haka? Dan saboda akwai hadisin da ya zo wanda bai inganta ba akan cewa manzo Allah sallallahu yake shafar kai sau uku. Ban san malam ya kawo shi ba a nan ko bai kawo shi ba. Kenan wannan hadisin Imam Tirmidhi yake cewa shine mafi inganci dangane da abin da ya shahi shafar kai. Kenan shafar kai so nawa ake yi?
So guda. Har yanzu akwai wanda suke shahar kai sau uku. Kun san 'yan wace mazhaba ne? A? 'Yan wace mazhaba ne ke shahar kai sau uku? A? Mazhaba ta Shafi'iyya su ne ke shahar kai sau uku. Har yanzu a wajen ƙasashen Larabawan da suke biyar wannan mazhaba suna wannan kin. Kenan shahar kai so guda ne kamar yadda wannan hadisi ya nuna. Jayyid. Wa an Abdullahi bin Zaid bin Asim, an karɓo daga Abdullahi dan Zaid dan Asim radiyallahu anhuma, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su, fi sifatil wudu'i, dangane da siffan arwalla, qala ya ce wa masaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya shafa bi ra'sihi ga kansa, fa aqbala bi yadayhi, sai ya tahi da hannayensa, thumma adbara, sannan sai ya komo. Muttafaqun alaihi. Wa fi lafzin lahuma, a wani lafazi nasu, bada'a bi muqaddami ra'sihi, ya fara da horkon kansa, hatta zahaba bihima ila qafahu, har sai da ya tahi da hannayen nasa zuwa ga bobuwar kansa, kenan a ƙarshen kai bobuwa, thumma raddahuma, sannan ya maido su ila al-makani alladhi bada'a minhu, zuwa ga wurin da shi ya fara. Kun ga nace muku hadisin suna walwale muna yanda ake abubuwan ne. Kun ga wannan hadisin na me yake da suna Abdullahi bin Zaid yana siffanta muna yanda manzon Allah yake shahar kan. Wancan hadisin ya nuna mana su guda manzon Allah yake. A wannan hadisin sai nuna mana ga yanda manzon Allah yake. Yana farawa da muqaddamin ra'as, shine me yake da suna farkon matsirar gashi ta kai, shine muqaddamin ra'as. Mutum zai fara da shi ya tahi, ban huda hula ba dan kan nawa bai da kyawun kallo, ban yi aski ba. Kenan sai mutum ya zo nan, ya zo ƙarshen gashi, shine ma'ana me yake da suna ilal qafa. Jayyid. Kenan idan ya zo sai kuma ya komo a inda ya fara. Wannan shine kenan. Jayyid. Sai hadisi na gaba. Wa an Abd ibn Amru, an karbo daga Abd bin Amru radiyallahu anhuma, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi da ma'aikinsa, fi sifatil wudu'i, dangane da siffan arwalla, qala ya ce thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa ma kansa, wa adkhala isba'aihi, sai ya sanya ɗan yatsunsa as-sabbahataini, wanda suke as-sabbahataini su ne wannan Hausa suna ce masa manuniya ko? Kenan ya sanya ɗan yatsunsa manuniya guda biyu fi udhnaihi, a cikin kunnuwansa, wa masaha bi ibhamaihi, sai ya shafa da babban ɗan yatsa, shine ibham, babban ɗan yatsa guda biyu, zahira udhnaihi, ya shafa bayan kunnuwansa. Kunne ana kasa su guda biyu, akwai zahirul udhun, sannan akwai batinul udhun. Batinul udhun shine nan ciki. To shi wannan ana goge sa ne da mi? Da ɗan yatsa manuniya, ana ce masa sabbaha ko kuma sabbaba bisin. An gane da kyau ko? Jayyid. Kenan ana sa shi hakan ga sai a kwalkwala kamar yadda dai aka saba. To shi kuma zahirul udhun, shi kuma ana goge sa ne da wanga. Kenan gashi shi kuma sai a taho da shi, shikenan an kare. Kenan shikenan idan mutum ya haka ya shafa ma kai. Ga haka sahabbai suka rawaito wannan. Wannan zai nuna mun da cewa ashe babu wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi face sahabbai sun rawaito muna shi tiryan tiryan yanda yayi sa. Wannan yake nuna muna amana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauka ta isar da wannan addinin namu, wanda zai nuna mana ce ashe cewa ba za mu taɓa iya fahimtar addinin mu ba in ba ta hanyar su ba, domin su ne suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mali ce akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hutar da shi, wa Nasa'i da Imam Nasa'i, wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya hutar da shi. A taƙaice wannan hadisan da muka karanta sun yi mana bayanin yanda ake shafar kai. Shafar kai sau guda ake yi, kuma idan mutum ya tahi sai ya komo. An gane da ko? Wannan shine sunna. To sai dai malamai sun yi saɓani dangane da shafar kai, wai gaba ɗan kan ne ake shafawa ko kuma a'a wani ɓangare ne. Wannan sabanin ya samo asali ne dalilin me yake da suna ba'un da take a wajen a cikin faɗin Allah subhanahu wataala, wamsahu bi ru'usikum. Ba'un a larabci tana zakkuwa littab'id. An gane ko? Idan aka ce littab'id ma'ana ana nuhin kaman ba'd, ay famsahu bi ba'd ru'usikum. An gane da kyau ko? Sannan akwai ba'un ta al-musahaba, ita kuma kamar atuf ce, Ma'ana tana nuhin idan ta zo ita tana nuhin mi kan gaba ɗaya za a mi za a gogewa. To shi yasa a nan zaka gani wani yana arwalla, idan ya zo da ya hullarsa, duk da na ce ban cirewa sai na cire, ya hudda sai ya hakan ga. An gane da kyau ko? Shikenan sai ya mai da hulla ya rihe. Domin mi dalilin su wamsahu bi ru'usikum ay bi ba'd ru'usikum, ku shaha ma kanku, ku shaha ma wani ɓangare na kanku. Kenan sauran koda bai samu ba, in dai wani abu ya samu to mi buƙata ta biya. An gane da kyau ko? To wannan ita ce fatawa ta farko. Wasu malamai suka ce a'a, duka kai ne dole sai ka shafa. Shi yasa manzo Allah yake kaka yake sa hannu biyu ya tahi da su kuma ya mi ya maido da su. Dan me yasa aka ce in ka tahi ka maido? Dan da tahiya takan yi wa wanda bai samu ba, amma da komowa fa wanda bai samu wannan ba sai ya mi sai ya. Kina wannan ita ce, wannan shine abin da gaskiya zai yi inganci. Ko da yake kuma duka mas'ala ce ijtihadiyya wanda dukkan su fassarar da suka yi duka tana ɗauka. An gane da kyau ko? Amma dai su da yawa na sha ka muku ka'idar da yake da suna, malamai suke cewa bar mu je a gaba in tuna muku ka'idan, tunda akwai wata mas'ala, akwai wata mas'ala khilafiyya a nan gaba. Aha, hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira yardar Allah ta kara tabbata a gare sa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga baccinsa, falyastanthir thalathan, to ya hace sau uku, ya hace mi, ya hace hanci sau uku. Dan me yasa? Fa inna shaytana, domin shaydan yabitu ala khayshumihi, yana kwana akan karan hancinsa. An gane da kyau ko? Wa anhu, har yanzu daga gare sa, idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga baccinsa, fala yaghmis yadahu fil ina'i, kada ya durmuya hannunsa a cikin ƙwarya ko kwanan da zai yi arwalla da su, hatta yaghsilaha talatan, har sai ya wanke hannun nasa sau uku. Dan me yasa? Fa innahu, domin shi, la yadri, bai sani ba, aina batat yaduhu, ina hannunsa ya kwana. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Wa hadha lafzu Muslimin, wannan lafazi ne na Imam Muslim. Wannan hadisai ne guda biyu duka na Abu Huraira. Na farko manzo yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya tashi da kwana ya fara hace hancinsa, ya hace hancinsa sau uku. Kaman ka ce dan me yasa ya manzo Allah za mu yi haka? Kenan hadhihi hiya al-illa li'anna ash-shaytana yabitu fi khayshumik, domin shaytan yana kwana a cikin mi, a cikin karan hancinka. Shi yasa muke da suna, na taba jin Kabiru Gombe yana bayani ya ce in ka tashi da kwana ya ce ka fara da hacewa, dan ka hace ya kawo wani zagi ya kunduma ma shaytan. An gane da kyau ko? Yace ka fara shi hace dan banza ne, ya ce ko mene ne? Jayyid. Wannan shine kenan. Kenan wannan shine illa ta mi ta hace hanci. Ashe wannan sunna mun da cewa ashe hace hanci ba sai a cikin mi kawai ba, ba sai a cikin arwalla ba. Kenan shi yasa nan manzo Allah ya faɗakar da mu, ko da ka tashi ba za ka yi arwalla ba, a face hace hancinka. Duk wanda ya saba da wannan kuma wallahi in yayi sai ya ji daɗi. Zaka ji ko da babu majina idan ka hace sai ka ji wani kanka kamar an walwale maka wani kulli. To wannan shine kenan. Hadisi na biyu sai yake cewa manzo Allah ya ce idan mutum ya tashi da kwana kada ya fara zura hannunsa a cikin kwanon da yake zai arwalla da shi, domin kun san a can babu irin butoci hakan ga wanda karkata ne zaka yi, kwano ne hannunka ne zaka tsumbula a cikin ruwan kami ka ɗebo ka wanke. To shine a nan sai manzo Allah ya ce mi ka karkata, idan ka karkata ka wanke hannun naka sau uku, bayan wannan sai ka mi sai ka sa hannun naka a cikin ruwan, daga baya kana ɗebowa kana kurkure baki da abin da ya kamata haka. Duk wannan yana mana tsafta da musulunci ya koyar da mu. To wannan hadisin ko wannan hadisan guda biyu wata fa'ida ce malamai suke cewa wannan yana nuna cewa yana daga cikin halayen da shaidan ko lokutan da shaidan ya yi saurin shiga a cikin mutum shine lokacin da yake a cikin kwana. Malamai suke cewa akwai lokutan da shaidan ya yi samun damar shiga a cikin jikin mutum, ma'ana ba kowane lokaci ba ne shaidan ko aljini yake shiga a cikin mutum, akwai wasu lokuta guda uku. An gane da kyau ko? Na farko shine wurin kwana, domin kun ga a nan gashi nan. Dan me yasa manzo Allah ya ce bai san inda hannunsa ya kwana ba? Malamai suka ce domin shedan yana iya ɗauki hannun ya ta yawo da shi a wani, a me da suna, a wasu wurare. Ko kuma me, akwai wanda zaka tashi kana tashi sai ka isko hannun naka a cikin me, a cikin wando.
An gane da kyau ko? Gani kenan an yi ta abin da ake yi, mai ruwa mai yiwa wasu ruwa sun ta fitowa ka bata hannun naka. Kenan shi yasa aka ce da farko ka wanke hannun naka. Kenan yana daga cikin lokutan da shaidan yake samun shiga mutum ko aljani lokacin da yake a cikin mi? A cikin kwana. Shi yasa za ku ga mafi yawancin wanda ake ma sihiri, sihirin ya hizo musu ne lokacin da suke a cikin kwana. Wata mafarki ne za ta yi tana hirgita shi kenan sai ta haukace misali, ko abin da ya kama da haka. Shi yasa zaka ga a cikin kwana ne kake yawan mafarki. Lokaci na biyu shine suka ce inda al-ghadabi, lokacin da mutum yayi hushi. Da kayi hushi to wannan yana ɗaya daga cikin dama ta aljani ko shaidan ya rugo da gudu ya shige a cikin ka. Shi yasa wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane biyu suna faɗa, guda na zagin guda, suna zagin juna, gudan zuciyar shi ta hau yana ta nishi kamar sarkin nukura. Kun san sarkin nukura ko? Wajen mu akwai sarkin nukura wanda shi ana biki shiga wani babi zuwa zai yi cikin rana ya yi tsaye ya cika ya cika yana cika cika wata gaske kamar an busa shi, ba zai bari ba sai an bashi kuɗi, in ba a bashi ba, in ma an bashi abin da bai ishe shi ba shikenan. Haka zai ta yi sai ya kai ga yami yana sako muku kuka, kuma idan an bashi ba kai tsaye zai sabka ba, sannu sannu ne ya sabka sai ya kare. An gane da kyau ko? Wannan shine sarkin nukura. To yana ta cika kamar sarkin nukura. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la a'rifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu. Ni na san wata kalima wadda da a ce wannan mutumin da yake kunwar baki shedan ya shige sa, da a ce ya faɗi wannan kalimar da abin da yake zo mishi ya tahi. Sai manzo Allah ya ce shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah daga me? Daga shaitan jehohi. Wannan hadisi ne ingantacce wanda yana ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke kafa hujja da shi akan cewa lokacin da ka zo karatun Qur'ani ya halatta ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Domin manuwar ta a'udhu billahi shine ka kori shaitankin. To in ka faɗi kalmar ita ma za ta kori shaitankin. Kenan a nan kun ga sai manzo Allah ya nuna cewa lokacin da kai hushi me shaitan yana saurin shiga a cikin ka. To lokaci na uku shine suke cewa a inda al-huzni wal khawf, shine lokacin da mutum yake cikin razana da tsoro. Lokacin da kake cikin tsoro to aljani ko shaitan ya yi saurin shigarka. Shi yasa idan kuna jin labarin bokaye, idan kahin mutum ya shiga bokanci sai an ba sa wani lakani, ko kuma idan mutum ya zo neman wani sihiri sai an ba sa lakanin. Lakanin shine ya zo da dare ya ta kiran wani sunaye, ya wane ne, ya wane ne. Za a ce masa kada kai sake ka ji tsoro ka razana, duk abin da zaka gani. Yana kiran wannan sunayen sai jaki ba kai ya hoto mishi. An gane da kyau ko? Ko kuma kaza ta hoto mishi, kaza ya hoto mishi. Idan aka ga bai ji tsoro ba to a wannan lokacin sai a ce eh ka cancanci kai me, kai bokanci, ko kuma me, ko kuma a'a sihirin da ka nema to za a yi maka. Amma da ka ji tsoro shikenan a wannan lokacin sai su cutar da kai. Domin su aljannu ba lokacin da suke cin galaba akan mutum sai lokacin da yake tsoron su. Shi yasa idan muka lura a cikin suratul jinni, me Allah madaukakin sarki yake cewa? Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum madha? Fazaduhum rahaqa. Kamar yadda al-imam al-Qurtubi haka yato, kan mu bata lokacin mu a cikin me yake da suna wanga tatsuniya. A taƙaice dai yana daga cikin lokacin da mutum yake shedan yake sauran shigar ko aljani lokacin da ya jimi ya ji tsoro. Su ne lokuta guda uku. To kuma lokacin da zai shiga ka ba ta ko ina yake shiga ba, a'a akwai almanafis wanda a cikin su yake shiga. An gane da kyau ko? Daga cikin manafis kin malamai suka ce shine cikin hanci. Kun ga hadisi ya tabbatar da wannan. Kina wannan hadisi ya tabbatar mana abubuwa guda biyu. Na farko, daga cikin lokacin da shedan yake ko aljani yake shiga ka lokacin kwana. Daga cikin kuma inda yake shiga a wajen me? A wajen hanci. Daga cikin wuraren kuma suka ce wajen kunne. An gane da kyau ko? Idan ka lura kuma duk wurare ne na me? Na taruwan me? A? Na taruwan kazamta. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Jayyid. Mu je a gaba. A hadisi na gaba shine wa an Laqit ibn Sabira. An karbo daga Laqit bin Sabira radiyallahu anhu, ya dara Allah ta kara tabbata a gare sa. Kun ga kun samu wata fa'ida, sabon suna Laqit. Ban taba jin wani suna mai wani mutum mai suna Laqit ba. Kenan Shu'aib ka riƙe wannan sunan nan ka na farko ka sa mishi haka nan. Wa an Laqit ibn Sabira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam asbigh alwudu'a, ka cika arwallah, Wa khallil bainal asabi, sannan ka tsefe tsakanin yan yatsu. Wa baligh fil istinshaqi, sannan ka kai makura wajen sheka ruwa, illa an takuna sa'iman, sai idan ka kasance kana azumi. Akhrajahu al-arba'a, mutum huɗu suka hutar da shi, wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da shi. Wali Abi Dawud, a riwaya ta Imam Abi Dawud, fi riwayatin, a wata riwaya, idza tawadda'ta, idan kai arwalla ko kuma idan kana arwalla, famadmid, to ka kurkure baki. An gane da kyau ko? Domin idan ta zo a wajen fi'ili na mudari akwai lokacin da take nuna mustaqbal. An gane da kyau ko? Ma'ana kame idan zakai. Domin a hadisin da ya ce kana Rasul sallam idza dakhala al-khala, idan ya shiga ban daki, ya kulu, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika. Dan Allah, idan ya shiga cikin bayan ɗakin ne yake addu'ar ko kamin ya shiga? Kamin ya shiga. Amma kun ga sai ya zo da mi? Da mudari'i. Ina a wannan sai nuna maka da cewa shi fassarar Alqur'ani ko hadisi ba ana yin sa ba ne yanda kalmomi suka zo. Malamai suke ta tarjama guda biyu ce: akwai at-tarjamatul harfiyya, sannan kuma akwai at-tarjamatul ma'nawiyya. Tarjama ta harafi keke da keke, iza idan, tawadda'a yayi arwalla, famadmid, idza tawadda'ta, idan kana arwalla ko kuma idan kai arwalla, famadmid, ka kurkure baki, keke da keke, shine at-tarjama al-harfiyya. To shi kuma tarjamal ma'anawiyya shine abu ne wanda in aka fassara sa keke da keke yanda yake a larabci, in aka fassara sa da Hausa misali ba zai ba da ma'ana ba, to sai a fassara sa da yanda zai mi, zai ba da ma'ana. Bil misali yattadih al maqal. Allah subhanahu wa ta'ala a wurare da yawa yake cewa fala uqsimu bil khunnas. A tsantsan larabci ya za a fassarawa? Ba na rantsuwa. An gane ko? La uqsimu bi yawmil qiyama. A kai sai mi za a fassara? Ba na rantsuwa da mi ranar tashi. Haka aka samu su suka fassara. Kun ga wannan kuskure ne. La uqsimu huna ay uqsimu, haka sahabbai suka fassara shi. Wannan shine kenan. Kenan a nan ana nuhin me yake da suna lokacin da kake arwalla. Nan kuma kun ga ya zo idza tawadda'ta, nan kun ga madi ne ma. An gane da kyau ko? Bayan haka ya arwallar. Jayyid. Wannan hadisi na karantar da mu daga cikin sunnoni na arwalla. Daga cikin sunnoni na arwalla shine ko mustahabbatul wudu al-isbaq, cika arwalla. Malamai suke cewa al-isbaq yana kasancewa ne ta hanyar abubuwa guda biyu. Cika arwalla abubuwa guda biyu ne. Na farko shine kayi wanki guda uku uku. Na biyu shine a wajen wankin kame ka cuccuɗa. Amma kun gani a mazhaba ta Malikiya cuccuɗawa menene? Daga cikin me yake? Fara'idul wudu ko kuma me? Cikin fara'idul wudu ko? Wanda suka yi ahalari. Cuccuɗawa, gaggautawa, shahar kai, haka muka yi shi a lokacin cikin waƙe. To kun ga cuccuɗawa malamai suke cewa a baya daga cikin fara'idul wudu. Domin aka ce yana daga cikin fara'idul wudu, idan baka cuɗa ba arwallaka ta yi ko bata yi ba? Bata yi ba. To sai suka ce dama mai Allah yake igsilu, ku wanke. Su kuma suka ce al-ghuslu huwa imrarul ma'i 'ala al-jasad. Wankewa shine biya ruwa akan mi, akan jiki, zuba ruwa akan jiki. An gane da kyau ko? Kenan da dai ruwa sun samu wuri, to ko da ba a cuɗa ba arwalla ta yi. To amma sai dai sunna shine kame ka cuccuɗa, ma'ana ka guga, shine cuccuɗawa, shine ma'ana isbagul wudu. Kenan isbagul wudu kai wanki uku uku ka cuccuɗa. Daga cikin isbagul wudu sai manzo Allah ya zano shine tsetsefe ne ɗan yatsu. An gane da kyau ko? Sai wajen shakarwa shi ma ana so mi mutun ya kai makura. Wasu Allah ce sai in kana ami, kana a lokacin azumi. Dan me yasa lokacin da kake azumi ka shaka sosai yana iya zo mi, ya zo ga makoshi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan daga cikin sunnoni ko mustahabbai na arwallah. Jayyid. A hadisi na gaba, wa an Uthman radiyallahu ta'ala anhu, an karbo daga Uthman yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, lalle annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa, kana yukhallilu lihiyatahu, ya kasance yana tsatsefe gemensa fil wudu'i a wajen arwallah. Akhrajahu Tirmizi, Tirmizi ya hutar da shi, wa sahahu Ibn Khuzaimah. Daga wannan kallo na a jayyid, kace malam bai da geme na tsetsefewa ko? Jayyid. A kenan wannan hadisi yana bayanin yadda ake mi wanke mi huska, domin geme a cikin mi yake? A cikin huska yake. Kenan geme an zo wanke sa sai an tsetsefe.
Sai dai malamai suna raba geme gida biyu. Akwai al-kasif, shine wanda yake da yawa. An gane da kyau ko? To shi irin wannan suka ce tsatsefe sa yana da wahala, duk yanda kai ba za ka tsatsefe sa ba. To shi irin wannan shine suka so in da dama ka ruwan danyi danyi ruwan kami ka shafa sai ka jawo ƙasa. An gane da kyau ko? Amma tsatsefewa kamar irin namu dan haka yana da kyau ka dan mummurza. Tsatsefewa shine ruwan su kai har wajen mi, wajen matsirar gashin, shine tsatsefewa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Kenan yana daga cikin sunna tsatsefe geme a wajen arwallah. Wa an Abdullahi bin Zaid, daga Abdullahi dan Zaid kale yake cewa innan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa, utiya bi thuluthai muddin, an zo masa da biyun cikin ukun muddu, shine thuluthai muddin. Idan ka kasa muddu gida uku, to kashi biyu shi aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yadluku dhira'aihi, sai ya sanya yana ciccuda me yake da suna zira'insa, kenan karan hannunsa. Akhrajahu Ahmad, Ahmad ya hutar da shi, wa sahahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ingantar da shi. Wannan hadisi kamar raddi ne zuwa ga wasu mutane da suka riye cewa baya halatta yin arwalla ƙasa ga muddu. An san muddi ko? Leda fiya wata ɗa guda, dan fiya wata ɗa guda na ƙargo, yana muddi ko bai muddi? A ra'ayinku yana wuce muddi? Anya bai wuce muddi ko? Bai wuce muddi. To kun ga inda a ce yayi ƙasa ga muddu, to su a fatawarsu baya halatta kai me kai arwalla da shi, domin an rawaito akan cewa manzo Allah yana arwalla da muddu, yana wanka da me, da sa'i. To sai suka ce ashe yin arwalla ƙasa ga muddi bai inganta ba. Kenan wannan hadisin shi yasa malam ya kawo sa, ya nuna muna ma'ana shi yin arwalla ba a ƙayyade wasu ruwa ba wanda za a ce dole sai ƙayyadaddun ruwa kaza ne za ka yi, adadin ruwa kaza ne suke halatta kai arwalla da su. In dai sun isar da manufa ta arwalla to yayi. Sai dai abin da ba a so shine al-israf fil wudu. Ya zo a wani hadisi wanda yake da suna malamai sun yi sabanin ingancin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tusrif walau kunta ala nahrin jarin, kada ka kai almubazzaranci na ruwa wajen arwalla ko da a ce ko kana akan teku, iyakar me, iyakar yawan ruwa ko. To mu nan sai mu ce ko da a ce kana a gaban famfo kada kai almubazzaranci. Mu a lokacin Allah ya gafarta mu tsohon mu, in muna arwalla lokacin idan za mu je masallaci gaban ɗakin shi kowa yake zuwa ya arwalla. Da ka zo dama hanyar wucewa akwai ɗan me yake da suna ɗan kututturen ice da aka aza nan kowa yake arwalla. To in muka yi arwalla wasu sai su zo talallabiya ta kwashe su, tunda akan hanya ne wurin yana fuskantar kohon ɗakinsa. To da a ba mu tsoro ya ake ce muna, ya ake ce muna hadisi ya ce, hadisi ya ce duk wanda yake bata ruwa da yawa a wajen arwalla, ruwan nan za a tattara mishi su a maida musu shi katan maciji a cikin kabari, wannan macijin ya ta sararsa. Haka ake gaya muna. Kun ga dubara ce ta tsohi, ba su ce manzo Allah ya ce ba, hadisi ya ce. An gane da kyau ko? Wannan da a tsoratar da mu ne. To kun ga wannan haka ne. Kenan me yake da suna abin da suke su sunna muna ba a so almubazzaranci na ruwa a wajen mi, a wajen yin arwala. Allah yake cewa wala tubazzir tabdhira innal mubazzirina zuwa ƙarshe kanu min ikhwani shayatin, masu almubazzaranci ƴan uwan shedan ne. Kenan wannan shine abin da wannan hadisi ke nuna muna, adadin alal aqalla na ruwa babu shi, yawan su kuma babu shi, amma dai abin da aka yi so ka takaita. Wa sahahahu Ibnu Khuzaima, Ibnu Khuzaima ya ingantar da shi. Wa anhu ha yanzu da gare sa annahu ra'a annabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, ya ga manzon Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi, ya akhudhu li udhnayhi ma'an, yana ɗaukar ma kunnuwan ruwa, ghayra al-ma'i alladhi akhadhahu li ra'sihi, ba ruwan da ya dokan ma kansa ba. Ma'ana ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana shafa ma kunnuwansa ba da ruwan da ya shafa ma kansa ba. Akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya hutar da shi, wa huwa inda Muslimin, kuma shi a wajen Muslim min hadha al-wajhi, ta wannan huskar bi lafazin, ya zo da lafazin wa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa ma kansa bima'in da wasu ruwa ghairi fadli yadayhi, ba sauran hannunsa ba. Ma'ana ya shafa ma kansa, ya shafa ma kunnuwansa da ruwa wanda ba na sauran shafar kansa ba. Kai tsaye mi wannan hadisi kin namuna, manzon Allah yana mi, Yana shaha kai, yana shaha ma kunnuwa da wasu ruwa. Ma'ana in ya shaha ma kai ya komo, sai ya ɗebi wasu ruwa ya sa ma kunnuwansa. Amma sai dai akwai hadisi wanda yake warware wannan, shine a gaba yake cewa huwal mahfuz. Kenan su a mazhabar su ta al-Imam Ibn Hajar, a mazhabar su wannan haka ne, in ka zo shahar kunne zaka sake ruwa. Shi yasa ya ce wa huwal mahfuz, wannan shine abun riƙewa, ma'ana shine wanda ake aiki da shi. Amma sai dai magana mafi inganci shine manzo Allah baya sake ruwa a wajen me yake da suna sa ma kunnuwa. Sauran ruwan da ya shaha ma kunna, ya shaha ma kai da su yake shaha ma kunnuwa. Akwai hadisin da zai zo a nan gaba ya fayyace muna wannan maganar. Kenan wannan hadisin kaman malamai suna ganin kamar shaz ne. An gane da kyau ko? Menene alhadisu shaz? Huwa mukhalafatu thiqa liman huwa awthaq minhu. Shine adali ya rawaito hadisi wanda ya saba ma wanda suka yi sa zama adillai. To za mu zo a gaba sai mu gani yani za mu warware mas'alar. Malik yake cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Huraira yadar Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa, inna ummati, lalle al'ummata, ya'tuna yawmal qiyama, za su zo a ranar tashi alqiyama, ghurran, suna masu hasken huska, muhajjalina, da kuma hasken hannuwa da ƙawahu. Kenan ghur hasken huska, muhajjalin hasken hannuwa da ƙawahu, min atharil wudu, na alama ta arwalla. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu, dan haka duk wanda ya iya daga cikin ku, ya samu dama daga cikin ku ya tsawaita hasken nasa na huska, falyaf'al, to ya aikata. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa, wal lafzu li Muslim, sai dai wannan lafazin na Muslim ne. Wannan hadisi yana bayani ne akan falala ta arwalla. Abi Hurairah yake cewa ya ji manzon Allah yana cewa lalle al'ummata za a tayar da su ranar tashi alkiyama suna haske nami na huska da kuma hannuwa da ƙawahu, ma'ana suna haske wuraren alamun arwallar suna haske. An gane da kyau ko? Dalilin wannan hadisin shine wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a me yake da suna makabartar Baqi, ya ziyarci mamata ya musu addu'a. Sai ya ce wadittu anni law ra'aytu ashabi law ra'aytu ikhwani, ina ma a ce na ga ƴan uwana. An gane da kyau ko? Sai sahabbai suka ce awalasna bi ikhwanik, ba mu ba ne ƴan uwanka? Sai manzo Allah ce la, bal antum ashabi, ku sahabbaina ne. Sai manzo Allah ya ce musu ikhwani, ƴan uwana su ne wanda za su zo daga baya, ba su ganne ba, amma kuma suna ƙoƙarin koyi da ni, suna sona, suna hasarar ma me yasa ma aka ce aka aihe su ba a lokacin wa ba, ba a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ma'ana wannan su ne ƴan uwana wanda ba su ganne ba amma suna sona. Allah ya sa mu daga cikin su. Sai manzo Allah ya ce wannan su ne ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya zaka gane wannan ƴan uwan naka da kake faɗi? Ya zaka gane sun da baka gansu ba a lokacin kana raye? Sai manzo Allah ya ce ku bani labari, da a ce mutum ne yake da dawakai masu horin huska da horin ƙawahuwa, ya ce idan suka shiga a cikin dawakai baƙaƙe komi yawansu zai iya bambanta nashi da na wasu ko ba zai iya bambantawa ba? Suka ce eh, zai iya bambantawa. Yace to fa inna ummati ya'tuna yawmal qiyama ghurran muhajjalina, shine dalilin hadisin. To al'ummata za su zo a ranar tashin alqiyama suna haske na huska da kuma ƙawahuwa. Wannan shine babban muhimmanci na arwalla. Malamai suke cewa kuma wannan ya shahi hatta munafukai, hatta munafuki in dai kayi arwalla to wannan hasken zai bayyana a gare ka. Sai dai hasken zai cuce su ko? Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Suna yaudarar Allah, za su yi arwalla su zo masallaci. Allah ya ce to suna ganin suna yaudarar Allah, amma shi kuma Allah zai yaudare su a ina? A ranar tashi alkiyama. A ranar tashi alkiyama a ina kuma? Akan siradi. An gane da kyau ko? Cikin suratul me yake da suna Hashir ce ko kuma Hadid ce? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana. A zuwa ƙarshe Munafukai za su ce unzuruna naqtabis min nurikum. Wannan shine kenan. Ma'ana a ƙarshe sun zo a tsakiya sai mi? Sai Allah ya doke wannan hasken na arwalla, domin arwallan ba su yi da danwa ba dan Allah. Wannan shine yaudarar da Allah ya musu. Sai sun zo akan siradi tsakiya sai Allah ya doke hasken shi. To wannan shine muhimmanci na arwalla. Falololi na arwalla suna da yawa. Daga cikin su shine ya zo a hadisin Bilal, ya ce suna tare da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce Bilal, wai wani irin aiki ne kake a nan duniya? Wace irin ibada ce kake yi wadda a ranar ta a cikin aljanna na ji karan takalminka a gabana? An gane da ke ko? Wace irin ibada ce take kake da ta kai ka a wannan matsayin na ina jin karan takalminka a ina? A gabana. Ma'ana har muna tahiya keke da keke a ina? A cikin aljanna. Sai Bilal ya ce to ni da in akwai aikin da nake tsammani wanda ta dalilin sa Allah ya bani wannan matsayin shine ya ce bani zama sai da arwalla, sannan kuma duk in ni arwalla sai na yi mi? Sai na yi raka'a guda biyu. Kina Allah ɗaya san adadin raka'o'in da yake yi. To sai manzo Allah ya ce to wannan shine dalilin da yasa. An gane da kyau ko? Ashe in kana so ka samu kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar tashi alkiyama, ka lazumci mi? Ka lazumci arwalla da kuma mi? Da kuma nafila. Shi yasa a wani hadisi ɗaya daga cikin sahabbai Rabi'a ya zo ya ce ya rasu, manzo Allah yake masa, yana ma manzo Allah aiki ne. Manzo Allah ya ji daɗin aikin sai ya ce masa ka roƙe ni abin da kake so. Sai ce as'aluka murafaqataka fil janna, ina son kusantarka, maƙwabtaka da kai a cikin aljanna. Sai manzo Allah ya ce awa gaira zalik, roƙi dai wani abu domin wannan abu ne mai wahala. An gane da kyau ko? Sai ce a'a shi dai nake so. Sai manzo Allah ya ce to fa'inni ala nafsika bi kathrati sujud. As-sujud huna ay an-nafila. To ka taimaka mini akan kanka da mi? Da yawan mi? Da yawan nafila. Wallahi duk wanda yake yawan nafila zaka ga rayuwarsa ta sha bamban da wanda baya yawan nafila. Zaka gani lokacin da yake cikin nafilan na zai ji wata natsuwa, kuma mafi yawanci ba zai taba shiga a cikin kunci ba face sai Allah ya ka masa mi? Ya ka masa ɗauki. Irin su ne zaka ga huskar su tana kyalli komai bakin su. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan a zage damtse wajen yawan nafila, kuma yana daga cikin babban muhimmanci yawan nafila, za ta ƙara maka imani. Allah za ta ƙara maka tsoron Allah. Ni ga nawa ne ba shi yau ba, insha Allah. Allah ya ba mu ikon yin haka. Hadisi na gaba maliki cewa akwai wani bayani a nan, shine wannan kalmar da ya ce faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Malamai suke cewa hada idrajun min Abi Huraira. Akwai abin da malaman hadisi suke cewa al-idraj. Idraj shine marawacin hadisi ya sa wata kalima cikin hadisin wanda ba asalin cikin hadisin take ba. An gane da kyau ko? Wannan kenan kalima ta wanda ya so daga cikin ku ya tsawaita haskensa ya aikata, magana ce ta Abu Huraira, shi ya ƙara ta. Maganar manzon Allah tana tsayawa bakin gurran muhajjalina. To shi yasa Abu Huraira ya kasance yana me? Idan yana wanke hannu yana kawo wa hannun a wajen kafada. Idan yana wanke huska hannun duka wajen arwalla sai ya wanke. Idan yana wanke kafa sai ya hau hannun sama. An gane da kyau ko? Wannan shine ra'ayi na Abu Huraira. To har wannan ra'ayi na Abu Huraira za a yi aiki da shi ko ba za a yi aiki da shi ba? Mun taɓa tattauna wannan mas'alar a cikin Umdatul Ahkam. Magana mafi inganci shine ba a aiki da wannan riwayar ta Abu Huraira. Wannan ijtihadi ne daga Abu Huraira. Akwai kaida a wajen mekir suna malaman mekir suna ulumul hadith suke cewa idza ta'arada ra'yu rawi wa riwayatuhu quddimat riwayatuhu. Idza ta'arada ra'yu rawi wa riwayatuhu quddimat riwayatuhu. Ma'ana shine idan marawaci hadisi ya rawaito hadisi sai ya saba ma hadisin wajen aiki, to za a yi aiki da hadisin sai shi a bar masa me? A bar masa aikinsa. Abu Hurairah har yanzu shine ya rawaito hadisin da manzo Allah yake cewa tablughul hilyatu minal mu'min haythu yablughul wudu. Hasken mumuni zai kai a ranar tashi alkiyama inda arwalla take tsayawa. To ina ne arwalla take tsayawa? Wuraren da manzon Allah ya ambata ko? To amma shi Abu Huraira sai ya wuce ijtihadin sa. Kenan mu za mu yi aiki da mi? Da maganar manzon Allah, mu bar mi? Mu bar mai tasa. Wannan hadisi, wannan maganar za ta ƙara tabbatar muna magana ta Imam Malik da yake cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahibi hadha al-qabr. An gane da ke ko? Imam Malik ya faɗi wannan yana cikin masallacin manzon Allah.
Ya yi kuskure ne a fatawa, sai ce kowa ana karɓan maganarsa saiwa, ana karɓan maganarsa ana maidawa. Ma'ana yakan iya kuskure wajen fatawa sai dai wa, sai dai mai wannan kabarin. Kenan kun ga sahabbai su ma suna iya su kuskure a wajen fahimtar hadisi, sai a bar kuskuren nasu a yi mi aiki da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Wannan shine akida ta Ahlus sunna. Sahabbai ba ma'sumai ba ne, jayyid, sai dai za a ce musu adillai, alkhairin su yahimi yahi kuskuren su yawa. Hadisi na gaba, wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha yadda Allah ta kara tabbata a gare ta, qalat ta ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya kasance yu'jibuhu tayammunu, yana burge sa hwarawa da dama, fi tana'ulihi, a wajen sa takalminsa, wa tarajjulihi, da kuma wajen shace kansa, wa tuhurihi, da kuma tsarkinsa, wa fi sha'nihi kullihi, da kuma sha'aninsa gaba ɗaya. An gane da kyau. Wannan Aisha take cewa manzon Allah ya kasance yana burge sa farawa da dama a cikin al'amuransa. Sai ta ba da misali wajen sa takalmi, yana fara sa kafa ta mi, kafa ta dama. Sannan wajen mi, wajen shace kai, yana shacewa da mi, da hannun dama, kuma ɓangare na mi, ɓangare na dama. Kashi da Allah, ɓangaren ma zaka lura da mi, da ɓangaren dama. Sai ta ce da tsarkinsa da kuma sauran sha'aninsa gaba ɗaya. Tsarki shine wajen mi, wajen arwalla. An gane da kyau ko? Yana farawa da mi, da ɓangare da hannu na dama, ko kuma a ce ɓangare na dama. Wajen wanka haka yana farawa da ɓangare na dama. Malamai suke cewa al-yaminu yuqaddamu mimma huwa fi babi takrim. Hannun dama ana gabatar da shi a cikin duk abin da yake na karramawa. An gane da kyau ko? Shine zaka muka ma mutum kuɗi, sai ka muka mishi da mi, da hannun dama. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan duka wani al'amari wanda yake na karamci, abin girmamawa, to da dama ake so a yi sa. Shi yasa kuka ga ko a cikin sahu Allah ya fifita sahu na mi, na ɓangaren ina, ɓangaren dama akan ɓangaren ina, akan ɓangaren hagu. Wannan shine kenan insha Allah. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'tum, idan za ku yi arwallah, fabda'u bimayaminikum, to ku fara da damayanku, ku fara da hannayenku na dama. Kun ga wannan umurni ne daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutum ne cikin kuskure yana arwalla, marmakon ya fara da hannun dama sai ya fara da hannun hagu. Arwallar shi ta yi ko bata yi ba? A jazakumullahu khairan. Wannan shine magana. Ta yi, amma ya mi, ya saba ma sunna. Amma wannan akwai tafsiri. Shin mantuwa ne yayi ko da gangan yayi? Da gangan kin ma dan bai yarda da hadisin ba ne, ko kuma a'a gani yake a'a ai ya za a ce a fara da dama alhali hagum shike da Dauda. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Haka nan yayi ko a kayayi. To idan ya kasance min babi i'tirad ne, kamar yayi sa ne dan saboda inkarin hadisin, to wannan kai tsaye a ranar shi ba ta yi ba. An gane da kyau ko? Domin ya karyata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan bai imani da hadisin to dan me yasa Allah zai karɓi ibadarsa? Amma cikin kuskure ko abin da ya kamata haka ko far accident, to irin wannan kun ga duka arwallan mutum ta yi, amma sai dai a ce ya saba ma sunna. Hadisi na gaba, wa anil Mughira ibn Shu'ba, an karbo daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, yadda Allah ta kara tabbata a gare sa, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda yayi arwallah, famasaha bi nasiyatihi, sai ya shafa ma goshinsa, wa ala al'imama, da kuma akan me yake da suna rawani, wal khuffaini, da kuma sushet, da kuma khuffi. An gane da kyau ko? Akhrajahu Muslim. A cikin littafin nan akwai babi na musamman na khuffi ko babu? Akwai? To kinan mu bar shi, in mun zo wajen babin sai mu faɗaɗa bayanin babin khuffi, musamman san yana tun karowa ko, sai mu yi bayani mai faɗi akan wannan. A taƙaice wannan hadisin yana bayanin halaccin shafa akan rawani da mi, da khuffi. Bari mu ɗauki na rawanin shi da bai da babi na musamman. Na rawani shine da farko dai a rawani kala biyu ne rawanin da aka sani a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai al-imamatul muhannaka wal imamatu zuddu'aba. Kenan rawani mai muhannaka da rawani mai du'abbai.
An gane wannan Hausa ko? Dan saboda babu shi kai tsaye a Hausance, shi yasa na faɗe shi haka. Rawani mai muhannaka shine wanda yake sabkowa haka, wanda zai rihewa hannan. An gane da kyau ko? Jayyid. Shine me yake da suna almuhannaka. Zatu du'ab shi kuma shine wanda yake da bindi baya. An gane da kyau ko? Bindi kamar irin wanda kiranya. Yau jazakumullahu khairan. To kun ji me yake da suna Hausa ta ƙwarai, mai kiranya. Shi ma wannan kiranyar a sunna baya wuce me yake da suna, mafi yawanci manzo Allah baya bari yana wuce shibiri dani, bai wuce dani guda mafi yawanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan su ne rawani kala biyu wanda a lokacin aka sani. Malamai suna gani kuma wannan su kadai ne rawanin da ya kamata a yi shafa a kansu. Kenan wanda yake da baya da kuma wanda yake da zubowa nan niyan. Wannan shine. To mu zo, rawani sunna ne ko ba sunna ba ne? An gane da kyau ko? To a zahiri mu dai abin da yake a mai da suna ma huwa muqarrarun inda al-usuliyin shine suke cewa af'alun nabi sallallahu alaihi wa sallam, al-aslu fi af'alin nabi sallallahu alaihi wa sallam at-tashri'. Asali duk aikin da manzon Allah yayi addini ne, shine asali. Sai da dalilin da ya nuna cewa a manzon Allah wannan yayi dan al'ada ne ko kuma a yayi dan me yake da suna, dan saboda ta kama dole ne sai an yi ko abin da ya kama da haka. Kina a asali mu za mu tai akan cewa yin rawani sunna ne. Ko da yake wasu malamai suka ce a'a, ba rawanin ba ne sunna, me sunna shine ruhe kai. An gane da kyau ko? Shi yasa al-Imam al-Albani yana da wata makala da yake cewa baliyatu kashfir ra'as. Ya sama unwanin makalakin, ma'ana fitina ta bayyana kai da ake samun musulmi suna yi ko kuma wasu lattiza suna yi. Ya nuna a nan cewa ruhe kai shine mi? Shine sunna. Shi yasa al-Imam al-Albani kun ga yana rawani, bai cika yin rawani ba, amma za ku gansa da me? Da hullarsa. Imma ta bani ka ji hadisi ko kuma me? Ko kuma ya ruhu dan ligen nan da Laraba suke yi. An gane da ke ko? Kun san taɓa ni ka ji hadisi? Ga ta nan ta ƴan samarin nan. Taɓa ni ka ji hadisi muke ce mata, dan mafi yawanci wanda suke abin kakinta za ka ji da ka taɓa su sai a ce maka, sai a ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai ana ce ba taɓa ni ka ji hadisi. Jayyid. To mafi yawanci ita irin ta yake sawa. Al-Imam al-Albani wancan nake cewa ko hawan gama ai shi ma kun ga ko da yaushe da wallashi. Kenan za mu yi cewa magana mafi inganci shine sunna shine rihe kai. Kenan baya daga cikin lattizantaka, baya daga cikin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mi barin kai ko da yaushe a buɗe. An gane da kyau ko? Kenan sunna shine rihe kai, imma rawani imma hulla, ko wace irin hulla. Amma fa banda mi, banda hana sallah ko? Dan me yasa hana sallah ta haramta? Dan kaji sunanta. To in wani ya ce kuma ana jiyo ta baya, to sai a ce maka aiwa suka saba sata, wa aka sani da ita? Arna ko? Wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhu. To kun gani wannan wallahi ba ta daga cikin sunna, dan karihi kai kace ai sunna ne kai. Allah ya gafarta muna inda muka samu daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.